Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 45. Kai da ta zuba ma Nadiya idanu ba ta iya cewa komai ba. Zainabu ta kama ta suka fito. A natse ta ɗauki butar ta shiga bayi. Tana fitowa ta yi alwala ta koma ɗaki. Liman da Abu da Mustapha da Usman da sauran yan uwa da suka zo ta yi Zainabu murna suna ƙofar gida zaune saman babbar tabarma. Wa'azi liman yake musu. Shatima ya iso kusan sauran motocin ya fakin ya fito. Idanu suka haɗa da liman ya waske yana saka masa murmushi. Liman a ransa ya ce murar kunya, wato ya ɗauke matarsa sun tafi abinsu. Motar ya rufe a natse nufi wajensu suna yana karkaɗa makullan hannunsa. A natse cikin kamulan murya sai musu sallama suka amsa. Ya gaishe su yana zama kusan liman. Liman bai yarda ya tambaye sa Bilkisu ba, ya san daman da wuya ya bar ta ta kwana a nan. Abu yana washe baki ce, muna ta neman ka, ina ka shiga? Bismillah mu je ka ci abinci, ina madam? Shatima ya murmushi bai ce kuma bai miƙe ya bi bayan Abu. Da sallama suka shigo. Shatima ya gaishe da su ina Adama. Abu ya kai sa ɗakinsa da ya sha gyara, an saka turaren wuta sai ƙamshi yake. Zai yi zaune gefen tabarma ya ce, a'a dan Allah hau saman katifar, kaji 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 taushi, haba Shatima. Bai yi magana bai zauna gefen katifar. Abu ya kunna masa fanka ya fita. Zainab ya kalla ya ce, ina Ummul Khairu ta fito ta kai wa daɗin ta abinci, ina Bilkisun ne? Inda ta dariya ta ce, haba malam, kai ma ka san ya kai ta ta huta, akwai gajiyar tafiya. Kai ya jinjina ya ce, to ki fito da abinci da lemon Ummul Khairu ta kai masa. Inna ta amsa da to ta miƙe. Zainabu ta tashi ta nufi ɗakin Khairin. Ta nufi ɗakin ta kiran Khairu. Baccinta ta koma har da munshari take. Zainabu ta fito ta ɗauko ruwa a kofi ta ɗan zuba mata tana shafa mata fuskar ta. Firgigit ta farka tana tashi zaune kamar za ta yi kuka. Zainabu ta miƙar da ita tana gyara mata hijab ɗinta. Suka fito. Ina Dama ta ce, a baccin kika koma? To ɗauki tiren abincin nan ki shiga ɗakin abunku. Kai rubuta ta ɗauka ta shiga bayi ta yi fitsari tare da wanke fuskar ta. Ta fito ta ɗauki tiren ta shiga ɗakin da sallama. Shatima da yake amsa waya ya ɗago yana kallon ta. Idanu suka haɗa, ta ji wani irin bala'in sanyi ya ratsa zuciyarta har wani ruwan ƙwalla ta ji sun tara idanuwanta. A can Jigawa ko a daidai wannan lokacin Maryam tana tsaye a tsakiyar gadonta a tsakiyar bedroom ɗinta tana kai komo, wayarta a hannunta. Tsaki ta ja tana murza goshinta, ta rasa wace irin ƙauna take masa har haka. Ta koma ta zauna tsakiyar gadon ta zira wa hoton Shatima idanu tana murmushi. Ji ta kawai tana buƙatar jin muryarsa ko za ta ji sauƙin abin da ya tokare mata ƙahon zuciyarta. A hankali ta buɗe baki ta ce, ya Allah ka mallaka min Daddy Shatima, ina son sa wallahi, ta faɗa tana goge hawayen da yake silalowa akan fuskarta. Ma'adanar lambobi ta shiga, lambar Shatima da ta yi saving da muradin zuciyata. Ta saki murmushi ta fara ƙoƙarin kiransa, ta ji motsin mutum. Da sauri ta fita daga ma'adanar lambobin ta ajiye wayar gefenta tana rarraba idanu. Ammi ta shigo ɗakin tana kallon ta ta ce, wai ke kan Maryam wani mugun hali ne kika koya zaman ɗaki? Me kike da waya da kika gani kika ajiye? Mu gani. Ammi ta ce tana miƙa mata hannu fuskar ta ba wasa. Maryam ta langabar da kanta gefe ta ce, wallahi Ammi ba komai. Kawai ina tunanin yaya Abdul ne. Sai hawaye kuka suka gangaro mata. Ammi ta zauna gefen gadon tana ta girgiza kanta, ta kamo hannunta tana ƙura mata ido tana kallon yadda yarinyar take ramewa. Bakinta duk ya bushe. Maryam bata da lafiya, kana mata kallon farko zaka san akwai abin da yake damunta, tana ɓoyewa ne. Maryam, ni fa mahaifiyarki ce, kina da waɗanda suka fi ni ne a duniya? Maryam ta girgiza kanta. Ok to me yake damun ki? Dan Allah ki faɗa min, idan dai kin yarda duk duniya baki da wanda suka fi mahaifiyarki, zan kuma share miki hawayenki. Maryam sai ta ji kwaɗayin son sanar da Ami gaskiya, amma idan ta tuna kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Mami da Ami ta san ba za ta taɓa yarda ta goyi da bayanta ba. Tabbas ɓoye mata shine mafi a'ala, don ta san halin mahaifiyarta ba za ta taɓa goyon baya ba. Ƙasa ta yi da kanta ta ce, wallahi Ami iya gaskiya ta na faɗa miki, mutuwar ya Abdul tana taɓa ni fiye da zaton ku. Na kasa cire sa a raina, bayan shi ba ni da wata damuwa. Ami ki tuna kafin rasuwarsa baya ba haka nake ba. Ami ta jinjina kanta, a zahiri ta nuna mata ta yarda, amma can ƙasar zuciyarta bata ji ta yarda ba. Dole sai ta ɗana mata tarkon da za ta gano gaskiya. Kar ta je ta yi sake ‘yarta ta mace a banza a wofi. To Maryam, ya za mu yi? Dole haƙuri za mu yi, mu ci gaba da masa addu'a. Kalli fa yadda kike rama, kin san kuma mamin ki Bilkisu Ta ce a kiyaye ɓacin ranki, zuciyarki ta samu matsala, shi yasa ba na son kina keɓance kanki ke ɗaya kina tunanin. Tashi mu je falo. Ta faɗa tana kama hannunta. Maryam ta miƙe tana faɗin, "To Ammi, bari in shiga ban ɗaki na fito, zan fito wallahi kuwa." Ta faɗa tana murmushi. Ammi ta ce, "Okay, maza ki zo, ina jiran ki." Gaida jinjina ta nufi ban ɗaki. Ammi tana fita ta fito ta ɗauki wayarta ta shiga madanar lambobi tana ƙoƙarin sake kiran Shatima. Can kuka Katsina kai da dakewa ta ta ƙaraso kusansa ta tsugunna ta ajiye tarin gabansa. A natse ta ce, "Daddy, barka da yamma, ina wuni?" Ta faɗa tana serving ɗinsa. Muryarsa mai cike da daɗin sauraro cike da bata kulawarsa a natse ya ce, "Lafiya lau baby, kin yi bacci da yawa ko? Hope kina lafiya, baki tashi da mura ba." Ya ƙarashe magana yana kafe ta da kaifafan idanunsa masu karya mata garkuwar jiki. Sosai yake kallon kyakkyawar baƙar fuskar ta, bata yarda ta kalle shi ba. Ta jinjina kanta tana haɗiye wani guntun yawu saboda jin maƙoshinta ya bushe lokaci ɗaya. "Alhamdulillah Daddy, normal nake, ina mami na?" Ta tambaye sa tana miƙewa tsaye da niyyar ficewa. Tattausan tafin hannunta ta ji cikin nata tattausan hannun. A natse jawo ta ta dawo baya zaunar da ita saman katifar dab da shi yana sakin hannunta. Kallonsa ta yi tana kif da idanunta, ta sadda kanta ƙasa tana wasa da zoben hannunta na diamond mai ɗauke da harafin UK. Hannun da take wasa da shi ya kamo ya riƙe yana murza zoben, sai da ta ɗago ta kalle shi sai ƙasa da kanta. Ƙarya take ta jure kallon Daddy a wannan lokacin saboda idanunsa sun gama kashe mata sassan jiki. Haka kawai ta ji zuciyarta na wani irin bala'in bugawa. Gudun kar ta kwafsa ya sake ce mata marar wayo ya sa ta fara ƙoƙarin sai da tsaida natsuwarta. Tana ƙoƙarin zame hannunta daga cikin nasa ta ce, "Daddy, bara na koma, zan haɗi maganin ciwon kai." Shatima ya murmushi yana murza zoben hannun da ya ƙasa da kansa yana taɓa goshinta, ya ji ba zafi. Kusan sumar da ita yi lokacin da ta ji zazzaƙar muryarsa dab da hancin da ya kira ta, "Baby, kanki babu zafi ba, ki ba da Daddy abinci ya ci. Wai me yake damun ki? Duk kin canza wa daddyn ki. Daughter, kalle mu gani, kalle mu gani, amshi baby." Ya karasa magana yana ɗago fuskarta da tafin hannunsa ya shiga hura mata iskar bakinsa mai ɗumi, tana fitar da wani irin azababben ƙamshin da bata isa ta tantance kalarsa ba. Wani irin yanayi ta tsinci kanta wanda ta rantse bata san kalar yanayin ba. Abu ɗaya ta sani, a daidai lokacin nan ba za ta jure ƙin masa shagwaɓa ba. Kallonsa ta yi tana shakar iskar bakinsa mai ƙamshin daɗi da yake hura mata akan fuskarta. Ta damƙe tafin hannunsa cikin nata, wani irin ɗumi da taushi suka ji lokaci guda. Ta wani irin narkar da fuska tana kallon tsakiyar idanunsa, da wani kalar shagwaɓa ta kira sa, "Sweet daddy na." Goshin ta manna wa kiss yana murmushi. A nutse da amon muryarsa mai daɗi ya amsa, "Na'am sweet daughter, menene? Faɗa min na ji. Baki da lafiya?" Fuskar ta ta kalar tausayi tana ƙasa da kanta. Hankali ta ce, "Daddy, ka ci abincin?" Ta faɗa tana sake tura tafin hannunta cikin nasa. Janyo ta ya baki ɗaya ya shigar da ita cikin jikinsa. A tare suka sauke ajiyar zuciya mai sauti da wani irin wahaltaccen numfashi suka ja tare suna kallon junansu. Idanunta ta yi saurin lumshewa tana cinno masa baki gaba. Ta tura kanta kirjinsa tana sauke ajiyar zuciya. Shatima ya murmushi yana manna bakinsa kan kunnenta. A nitse ce, "Daddy," a nitse ce, "Baby, me Daddy yayi ne?" Ƙanƙame shi tai tana murmushi ta buɗe idanunsa tana kallon kyakkyawar baƙar fuskar shi mai cike da wani irin kwarjini. Hannayenta ta sakalo wuyansa suna kallon juna. A shagwaɓe ta ce, "Sweet daddy, yau ka yi wani irin kyau. Allah ya sa mami ta haifo min ƙani mai irin fuskar ka har black fatar ka. Wow, zai sha lele waje na Allah daddy na." Ta faɗa tana yar dariya ta ja dogon hancinsa tana taɓa sajensa zuwa gemunsa ta sha ba gazar-gazar ɗin gashin idanunsa. Shatima ya yi wani kakan murmushi mai narkar da zuciya yana jan karan hancin da ya ce, "Amin baby, ke zaki renon ai." "Ya Daddy, ina son ƙanne na yi girma da yawa, bari ka ji na zana ma kalar gatan da zan yi ma ƙani na sweet daddy." Ta faɗa tana juyi a jikinsa tana dariya jin daɗin abin da Shatima ya faɗa. Ta fara lissafo masa Idanunsa ya lumshe yana furzar da iska mai zafin gaske yana kiran sunan Allah. Ganin fa ita ko a jikinta tana cikuikuye shi tana masa surutu, sai goga masa ƙirjinta take cikin hira bata ma san tana yi ba. Da wani irin cool voice ta furta, "Baby, ki ban abinci mana please." Ta janye jikinta ta ɗauko plate ɗin abincin ta zakuro a spoon tana matsowa kusansa ta ce, "Sweet daddy, ha na baka ka ci, na baka abincin kar ya huce. Ka yi haƙuri, ni fa na manta ma wallahi," ta faɗa tana maraice fuska. Numfasawa ya hannunsa ya ɗora a saman nata ya zara spoon ɗin yana mata wani irin kallo, ya janyo ta kan cinyarsa ƙasa ƙasa ya furta, "Baby ta fi daɗin ta jin yunwa ha." Yar dariya dai tana buɗe bakin ya bata, ta shiga taunawa tana kallon abincin ta ce, "Sweet daddy, akwai daɗi." Kai ya jinjina ya ƙara ɗebowa ya kai bakinta, ta amsa tana ci. Ta sanya hannunta ta ɗebo abincin ta kai bakinsa, amsa ya yi dole ya haɗa da yatsunta ya ciza kaɗan. "Ouch daddy, ka cije ni, wayyo ni yatsa na zafi," ta faɗa tana kwaɓa fuskar ta kamar za ta yi kuka. "Oh sorry baby, ban kula ba, muga yatsun." Hannu ta miƙa masa tana son sakar masa kuka. Iska ya hura mata yana ɗora harshensa akan yatsun yana lasa a nutse. Kai da ta yi saurin kwantar da kanta ƙirjinsa tana sauke numfashi ta ce, "Sweet daddy wani," sai ta yi saurin jan birki ta yi shiru ba ta ƙarasa ba. Tsotsar yatsunta ta ji yana yi hankalinsa kwance, ɗumi da sanyi na ratsa yatsunta, gashin jikinta na wani irin miƙewa. Shatima ko a jikinsa yatsunta yake tsotsarsa kamar ya samu sweet. Kai kuwa baki ɗaya jikinta ya ɗauki vibration, tana jin wani baƙon yanayi, ta kasa janye hannunta kamar an tsikare shi. Ya zara yatsun a bakinsa yana ɗago ta da fuskar ta, idanu suka haɗa ya ga idanunta sun yi ja har da 'yar ƙwalla. Hura mata iska ya cikin idanunta ya zakuro abincin ya kai bakinta. Kuka ta sanya masa tana mai da kanta kirjinsa. "Ya Rahman baby, me kuma aka yi daddy? Ni dai ba zan zauna ba a nan babu kai ba, tare za mu koma." Ta ƙarashe maganar cikin shashshekar kuka. A kunnen da ya mata a cikin kamewarsa ya fara magana a nutse, murya mai taushi, "Okay na ji, bari kukan, idan na ji kukanki ba na jin natsuwata a jikina, ya isa haka. Za ki je yawo, mu tafi a mota idan an yi magariba." Ya ƙarasa magana yana goge mata hawayen da tafin hannunsa. Kallonsa ta yi tana ɗaga masa kanta alamar eh za ta je. A nutse furta, "Okay, ki kasance da wayarki a kusa, zan kira ki." Kai ta ɗaga tana wasa da zobunan hannunsa. Ta lafiya a cikin jikinsa tana shakar ƙanshinsa, tana jin natsuwa na dawo mata sannu sannu. A nutse ta ce, "Sweet daddy, ka sha lemo to idan ba za ka ci abincin ba." "No baby, na ƙoshi, mamin ki ta ban abinci na ci ɗazu." Kallonsa dai za ta yi magana wayarsa ta ɗauki ruri, sai da ya ɗan janye ta kaɗan ya zaro wayar cikin aljihunsa. Ganin ba suna ya saka bai ɗauka ba, yana kallon kai da ta janye jikinta tana miƙewa tsaye. Shi ma miƙewa yana gyara rigarsa. Yadda ta tumurmushe sa duk ta yagune, har za ta ɗauki tren kayan abincin daga yadda rigar daɗin ta yi ta fasa ta matso gabansa tana ɗora hannunta kan rigar tana taya sa gyarawa. Ta maraice fuska ta ce, "I'm so sorry, I'm sorry sweet daddy, ban san na yi hakan ba kaji." Murmushi ya ce, "Okay na ji, ɗauki kayan ki tafi." Kiyawa ta ta ci gaba da taya sa a natsa tana masa surutu. Wayan ta sake ɗaukar ruri a karo na biyar. Kai ta ce, "Daddy, daddy, ka ɗauka mana please," ta faɗa kanta tsaye tana zura hannunta a aljihunsa tana ƙoƙarin zaro wayar. Hannun ya riƙe ya ce, "Baby, babu suna, bana ɗaukar namba ba suna, idan mutum ya matsu zai yi min text." Ƙafafuwanta ta fara diddirawa tana janyo wayar ta ce, "Ni dai sai ka ɗauka daddy," ta faɗa tana zaro wayar ta miƙa masa tana rungume sa. Picking call ɗin ya kai wayar kunnensa ba tare da ya yi magana ba ya ji hannun kairinsa suka zauna yana kwantar da ita a jikinsa. Ita kuma ta lafiya abinta tana kallonsa tana murmushi ta ce, "Sweet daddy, baka yi magana ba." Kai ya girgiza yana lakatar hancin ta. Maryam daga can ta ji muryar Kairi da duk abin da ta faɗa, sai ta ji gabanta ya faɗi. Wani irin kishin Kairi ya turnuƙe ta, amma ta dake tana saita natsuwarta ta yi ƙasa da muryar ta, "Assalamu alaikum daddy, ina wuni? Maryam ce." Shatima ya gyaran murya yana amsa sallamar tare da amsa gaisuwar cikin kamewarsa. A nutse ya ce, "A Maryam, kina lafiya? Ya sabonki da aminki?" Cikin wani bala'in farin ciki da ƙara lanƙwasa murya ta ce, "Lafiya lau daddy na, ya mami?" Shatima ya amsa, "Lafiyar ta lau." Maryam ta sake narkar da murya ta ce, "Daddy na, zan zo nan gida wajen ku, Abba ya ce min kun yi tafiya, amma dai dan Allah daddy ba za ku daɗe ba ko?
Ta yi tambayar kalar za ta yi kuka. Shatima ya amsa, "Eh, ba ma na nan, ba za mu jima ba daughter, mun gode da kulawa, ki gaishe min da amminki da abbanki." Maryam ta amsa da, "To Daddy, idan ka dawo zan je gidan na yi muku kwana 2." Kansa ya ɗan shafa, ya numfasa na tsaye ce, "Ok, sai mun zo." Daga can Maryam ta ce, "Thank you Daddy na, Allah ya ƙara maka lafiya. Bye, ka huta lafiya," ta faɗa cikin farin ciki tana katse kiran. Masu sauraro, ma kashi na gaba.